المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، ‘yan uwa, wannan ɗan jawabi ne game da wani tahaddi da wani malami ɗan bid'a yayi, wani professor da ni nake kiransa da professor, ban ji ba ban saurara ba, ko kuma ya ce na saurari minti 1 ko minti 2, kuma sai ya hukunci akan maganar da aka yi wajen awa guda. To wannan professor ya yi tahaddi. Tahaddin da wannan professor ya yi shine ya kawo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya nuna al'umma za ta rabu har gida 73, kuma duka wannan 73, 72 'yan wuta ne, guda ɗaya ne 'yan aljanna. To wannan malami yake cewa ya yi tahaddi kuma ya ce duk duniya ba za a kawo inda wani malami ya yi wannan rabe-raben ba. Duk duniya ba za a kawo ba. Sannan in a yanzu wani malami ya yi wannan, duk wanda kaga ya yi wannan to ba malami ba ne. Wannan ita ce maganarsa ta farko. Ya ce in ko malami ne to son zuciya ya karaɗe, wato son zuciya, wato ya son rai ya karaɗe zuciyarsa, son rai ya karaɗe zuciyarsa, wato hakan kuma ya mai da shi makaho kuma jahili. Abu na farko da zan gaya wa malam, kullum ni ina son malamai in ga suna kaskantar da kai a fage na ilimi. Dalili, Allah ce wa fawqa kulli dhi ilmin alim. A saman duk wani mai ilimi akwai wani masani. Ma'ana duk iliminka to akwai wanda ya fi ka. Duk yadda ke jin katin batsa, to kuma Allah yana da wanda ya fi ka. Na sha yin ishara zuwa ga wato maganar Annabi Musa wanda Allah ya haɗa shi da Khidir suka yi tafiya. Da haka malamai ya kamata a samu da kaskantar da kai, kuma duk komai kake tunani kana da shi na ilimi, to ai ɗan kaɗan aka baka kan ka'idar wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. To da haka yana da kyau malamai su zama suna da kankan da kai a cikin ilimi. Kankan da kai a cikin ilimi. Shi yasa zaga Maliku dan Anas yana a cikin Tanwirul Hawalik, an mai tambaya 40 da wani abu, amma 30 da wani abu yana cewa Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzansa su ne suka sani, saboda tawadu, saboda kaskantar da kai. Ko malam zan tuna mai wata aya da Allah ce tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Ba sai na fassara malam batun da malami ne. Zan tunar da malam cewa Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam umarni wa khfid janahaka lil mu'minin, wani gurin wa khfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Wannan ayoyi ne da suke nuna wato a ringa samun kaskantar da kai. Kuma Allah ya manzo Allah wannan umarnin ne dan dama can shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mai ɗagawa ba ne, ba mai jin kai ba ne, shi mai saukin hali ne sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kar mu manta da hadisin Iyad ibn Himar, wanda hadisi ne a cikin Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle Allah tabaraka wa ta'ala yayi min wahayi cewa dukan ku zama masu tawadu'u, masu kaskantar da kai, har sai kun zama ba wanda yake wani alfahari, ba wani wanda yake zalunta wani. Ma'ana wannan wahayi ne daga Allah zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce ya gaya mana mu zama masu kaskantar da kai. Kar mu manta da hadisin Abu Huraira akramakallah, hadisin Muslim da yake cewa wa ma tawada ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah ta'ala. Ba yadda za a yi wani bawa ya kaskantar da kansa saboda Allah face sai Allah ya ɗaga shi. To amma malam ya zo ya yi waɗannan maganganu, shi sa muka so mu tuna malam kila abin da ya sani, kila kuma abin da ya sani ne ya manta, kila kuma abin da kwata-kwata bai sani ba ne. Kuma wannan ansa da za mu ba malam, za mu ba professor ne a cikin gidansa, ba za mu yi amfani da wani malami na sunna ba. A'a, duk da Abdulkadir Jilani malami ne na sunna, eh, malami ne da muke respecting sa, muke mutunta shi, iliminsa da kuma kusansa zuwa ga gaskiya. To amma za mu ba shi amsa ne daga cikin littattafai guda biyu, ɗaya daga Kadiriya, ɗaya daga Tijjaniya. To amma bari in fara da littafin, wato littafin Kashiful Ilbas. Bari in fara da littafin Kashiful Ilbas, wanda a ciki wannan Kashiful Ilbas ne gashi na Sheikh Ibrahim Inyas, gashi jama'a su gani. A cikinsa wato Sheikh Ibrahim Inyas ya kasa wannan, bayan ya kawo wannan hadisi Riwayar da ya kawo ita ce iftaraqat al-yahudu ila 71 firqa wa iftaraqat an-nasara ila 72 firqa wa sataftariqu ummati ala 73 firqa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kulluha fi an-nari illa wahida. Yahuda za su kasu 71, Nasara 72, wannan al'ummar za ta rabu gida 73, amma dukkanta wannan 73 duka ‘yan wuta ne illa wahida, sai ƙwaya ɗaya. Ma'ana 72 ‘yan wuta ne. Kalu, sahabbai suka ce, wa ma tilkal wahida, wannan ƙwaya ɗayan wacce ce ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama? Sai manzo Allah sallallahu alaihi ce ma ana alaihi wa ashabi, abin da ni nake akai da kuma sahabbaina. Wannan yana cikin hujjar mu ahli sunna wal jama'a da muke cewa addinin musulunci sai an yi shi da Qur'ani, an yi shi da sunnar manzon Allah sallama, sannan a kan fahimtar sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ma a gaba a Sheikh Ibrahim Inyas yake cewa fa kana dhalika min mu'jizatihi sallallahu alaihi wasallama. Wannan iya hadisin yana cikin mu'jizar manzon Allah sallama saboda yana ganin hakan ta faru. To Sheikh Ibrahim Inyas bai bar mu haka ba sai da ya raba mana wannan 73, sai da ya raba su. Kuma ya faɗa a cikin littafin ya ce wa'alam anna usulal biɗi kama fi sharh al-arba'in an-nawawiyya lil faqih Ali ibn Sultan Muhammad al-Hanafi, ya ce saɓa. Ka sani asalin biɗa kamar yadda yake a cikin sharhin nawawiyya na al-faqih Ali ibn Sultan Muhammad al-Hanafi, ya ce guda bakwai ne. Da ya tashi malam sai ya ce al-mu'tazila, ya ce na farkon su shine mu'tazilawa. Wa'annan mu'tazilawan a cikin littafin sai ya ce wahum 20 firka, firka 20 ne su. Sai ya ce akwai kuma washi'atul mufarrituna fi mahabbati Ali radiyallahu anhu, akwai shi'a wanda suke wuce gona da iri cikin ƙaunar Sayyidina Ali. Wa hum 22 firqa, su kuma su 22 ne. Kagan ka da 20 da 22 ya baka nawa? Ya baka 42. Sannan akwai wal murji'a alqa'iluna bi annahu la tadurru ma'siyatun ma al iman kama la yanfa'u ma al kufri ta'a. Sai ya ce wa hum khamsu furuq, su kuma wannan biyar ne. Kagan kada su sun zama, ya raba su ya zama 70 da 47. Sannan sai ya ce wal khawariju al mufarrituna fi bughd Ali radiyallahu anhu. Yace to akwai kuma sannan al mukaffira lahu wa liman adnaba kabira, da kuma kawarijawa masu wuce gonar iri wajen kin Sayyidina Ali, wanda suna kafirta Alin kuma suna kafirta duk wanda ya aika wata wani babban laifi. Wa hum 20 firqa, su ma firqa 20 ne. To kaga idan ka haɗa yanzu kana da 67. Sai ya ce dan haka malam sai ya ci gaba da cewa akwai najjariya, sannan akwai al-mu'tazila, wanda su mu'tazilawa thalathu firaq, firka uku ne. Kaga 70 ta cika, da kuma wannan guda ɗin na najjariya. Sannan wal jabariya, ya kawo jabariya, su ma firka ɗaya ne. Wal mushabbiha shi ma ya kawo su. Kaga an samu 72, dan ya ce wal mushabbiha alladhina yushabbihuna al-haqqa bil khalqi fil jismi wal hululi wa hum firqatun aida. Kaga yanzu muna 72 cikakku, muna da 72 cikakku. Ga 20 can waɗanda su ne al-mu'tazila, afwan, ga al-mu'tazila guda 20, ga shi'a 22, sannan ga murji'a wanda su kuma su biyar ne, 47, sannan ga khawarij su kuma guda 20 ne, kaga ya zama guda 67. Sai najjariya kaga da takwas, sai najjariya wanda su kuma sun kasu gida uku, kaga wannan ya baka 60. Yau sai jabariya firka ɗaya ne, sai mushabbiha firka ɗaya ne, ya baka 72. Sai malam ya ce, Ibrahim Inyas ya ce fatil kasnatani wa sab'una firqa fin nari, fatil kasnatani wa sab'una firqa fin nari. Kaga waɗancan 72, wato firƙoƙi 72 duka ƴan wuta ne. Yanzu zai gaya mana ƙwaya ɗin, sai ce wal firqatun najiya, Wato firƙar da ta zama cewa ta tsira, sai ce wahum ahlus sunnatil bayda, su ne wanda suke kan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wacce take ita ce faratas. Yanzu in mun lissafa wannan, kaga ya bamu cewa a guda 72, Mu'tazila 20, Shi'a 22, a sannan Murji'a 5, 47, sai Khawarij firka 20 ne, da kaga ya zama 67, Najjariya 68, sannan sai Najjariya su guda uku ne, kaga 70 ta samu cip cip. To sai Jabariya guda ɗaya, sai Mushabbiha guda ɗaya, kaga 72, wanda Sheikh Ibrahim ya ce fatil kasnatani wa sab'una firqa fin nari. Waɗannan firƙoƙin rabe-raben guda nawa? Guda 72 ce ‘yan wuta ne. Wal firqatun najiya, amma jama'a ko firƙar da za ta kuɓuta, wacce in ta je ita ce ‘yar aljanna, sai ce wahum ahlus sunnatil bayda. Wannan a cikin Kashiful Ilbas an Faidil Khatmi Abil Abbas, littafin a Sheikh Alhaji Ibrahim Inyas. To wannan shine littafinsa wanda Ibrahim Inyas ya mutu a 1975. Kaga baya da zaka zo ka ce duk duniya, kuma duk duniya ba wanda ya to ga Ibrahim Inyas yayi. Kuma malam yana ganin ba haka ba ne, ya fito ya karyata. To wannan kuma na gaba da shi ne wanda ya zo kafin shi. Wannan shi kuma Abdulkadir Jilani ne a littafin sa na Al-Ghunya. Ai ya fito ko? Yawa, littafin Al-Ghunya li talibi tariqil haqq azza wa jal fil akhlaqi wat tasawufi wal adab al islamiyya, littafin Sheikh Abdulkadir Jilani wanda ya mutu a shekara ta 561. An haife shi 470, ƙarshen ƙarni na biyar, sannan ya mutu a tsakiya ko kuma kusa da ƙarshen ƙarni na shida, shine 571, wanda in ka sa ga 30 ga 61, 561, ga shekara 30 ga 61, sai dai shekara 91 a duniya, wanda kuma shine wanda 'yan Ƙadiriya suke takama da shi. To shi kuma akramaka wannan a cikin littafin sa na Al-Ghunya li talibi tariqil haqqi, abinda malam ya ce fa aslu 73 firqa ashara. Kaga wancan ya ce saɓa, shi wanda ya ce ashara, ya ce asalin wannan firƙoƙin tushen su guda 10 ne, daga nan suka rarraba. To wanne ne? Kamar mun ce da shi guda nawa ne guda 10? Yace al sunna wal khawarij wal shi'a wal mu'tazila wal murji'a wal mushabbiha wal jahmiyya wal darariyya wan najjariyya wal kulabiyya, su ne asalin su guda 10. Shi sa malam ya ce fa ahlus sunnati ta'ifatun wahida, ahlus sunna su ɓangare ne guda ɗaya, ba sa rarrabuwa. In ga ji su da wani suna, sai dai suna ne na aiki. Shi yasa za ga da in ka ce mana Wahabiyya, ka ce Izala, ka ce Salafiya, ka ce ahlus sunna, da kowane irin suna suke, da za ka je yanzu, ka je Nijar, ka je Ghana, ka je Togo, ka je Mali, ka je Algeria, ka je Tunisia, ka je Malaysia, ka je Saudiya, ka je Egypt, ka je America, ka je Scotland, ka je Ingila, duk inda ya ga musulmi ahli sunna zaga itikadin su ɗaya ne, kuma ibadar su ma ɗaya ce, domin ba su da mabubbuga sai daga littafin Allah, daga sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Amma aka zo aka tara ma ɗariƙun sufaye, kowace nata daban. Misali da a nan Kano akan sadul da qabdu kari ba ƙaramar rigima aka yi tsakanin Kadiriya da Tijjaniya ba. Mu Izala rahama muka zame wa Kadiriya da Tijjaniya, domin da muka zo sai suka haɗa kai suka ce a yaƙe mu, tunda sun ga cewa duk mu tafiyar mu za ta tafi da su ne. Sai suka haɗu suka ce duka a yaƙe mu. Shi yasa ga duk wani mara gaskiya za ga an ce za a haɗa kai, amma ba ɗaya suke ba. Qur'aniyun asalin su daban ne, Shi'a asalin su daban ne, Ɗariƙa asalin su daban ne. Duk wanda ka sani ko faɗa suke da juna, faɗa suke da juna. Dan me yiwa mu samar da darasin da yake bayanin abin da Shi'a suka faɗa game da malaman ɗariƙa, sai ka sha mamaki, musamman na Tijjaniya, ga abin da suka faɗa. To anan Abdulkadir Jilani, Allah ya ji kansa da rahma, sai yake cewa ahlus sunna guda ɗaya ne, amma khawarij a wajensa 15 ne, Mu'tazila 6 ne, Murji'a 12 ne, Shi'a 32 ne, Jahamiyya, Najjariya, Darariya, Kullabiya, kowanne wannan guda ɗaya ne. Amma Mushabbiha ya ce guda uku ne. Sai ya ce fa jami'u dhalika 73 firqa ala ma akhbara bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Yace in ka tara su za gansa 73 ne kamar yadda manzon Allah ya ba da labari, inji Abdul Qadir Jilani. Amma sai ya ce ammal firqatun najiya, ya ce amma firqar da ta zama ita ce wacce ta tsira yar aljanna, sai ya ce fahiya ahlus sunnati wal jama'a, ita ce ahlus sunna wal jama'a. Har ma malam ya ce wa qad bayyana madhhabahum wa i'tiqadahum ala ma qaddama dhikru, cewa ma qaddamna dhikra. Sai yake cewa wato mun yi bayanin mazhabarsu da i'tiqadin su, aqidun su, kamar yadda muka gabatar da bayani. Sheikh Abdulkadir Jilani bai tsaya nan ba, sai da ya ware guri guda ya ambace su. Sai da ya ware guri guda ya ambace su dukansu. Ga inda ya ambaci Khawarij da firƙoƙin da suke cikin Khawarij. Duk in ka duba a wannan littafin na Algunya zaka samu. Ga inda ya ambaci Rafida, shi ma ya ambace su duka da sunansu. Ga inda ya ringa ambata su daban-daban, ya ringa ambata su daban-daban har zuwa wannan 72. A 72 wanda ba kan gaskiya suke ba. Amma da Sheikh Ibrahim Inyas da Sheikh Abdulkadir Jilani duka sun tabbatar da cewa wanda suke kan hanya ta daidai su ne waɗanda suke akan wato abin da annabi da sahabbai suke akai. Kuma yanzu in za a ma tambaya tsakaninka da Allah, in za a ma tambaya tsakaninka da Allah, yanzu a ce ka yi bayani dalla-dalla su waye suke tafiya akan abin da annabi da sahabbai suka ce. Mu dama wannan shine tushen addinin mu, ce Allah ya ce, annabi ya ce, akan fahimtar sahabbai. Kuma Imam Malik ya faɗa ce duk abin da bai zama addini zamanin sahabbai ba yanzu ba zai zama addini ba. Wannan yasa duk wanda kaga yana rigima da mu akan wannan ne. Da ƙarshe ina nasiha ga Prof. Na farko, ka ji tsoron Allah. Ka fahimci cewa ba wanda yake da ihtiyati da ilimi. Mu ba malamai ba ne, alhamdulillah, almajirai ne. Mu ba malamai ba ne, almajirai ne. Amma dai abin da muke so mutane su ringa fahimta shine ba wani mutum da yake da ihtiyati da ilimi. Dan baka san abu ba baya nuna cewa kuma babu shi ba. Da zanto cewa akwai bayanai na kankan da kai a gurin malamai, haka ake samu. Alal akalli professor ka ce a iya saninka. Tunda yanzu gashi an gaya ma a cikin gidanka, cikin Tijjaniya an gaya ma, cikin Kadiriya an gaya ma. Wanda wannan yana nuna cewa ko dai ka karanta sai ka ɗauka mutane ba su karanta ba, kamar yadda kuke ɗauka, saboda ba wanda ya kai su alfahari da ilimi. Yanzu muna da wani a nan Kano yana toni cika baki. Duk wanda isa shi malami ne ya karanta mana muqaddima ta Muktasar. To irin abin malam Zirke, wannan ya zo da littafai za ilimi, shi kuma ya zana jinjirin wata sabon fitowa. Aka ce mai wannan ya ce ra'a, aka ce mai wannan ya ce a ya cinye shi. Ga mai ilimin fa amma ya cinye. To irin abin da suke so su yi kenan. Sai suka ɗauka abin da suka karanta, ɗan abin da suka karanta shine kaɗai ilimi. Wanda kuma Muktasar ɗin nan, mai Muktasar ya mutu shekara ta 767. A ƙarni na takwas yake, wanda littafin Malikiya an fara rubuta ta tun a ƙarni na biyu. Domin Maliku ya mutu, in ban manta ba, in na zama daidai, akan a shekara ta 179 lokacin da ya rasu, kuma ya rubuta Muwatta, wanda shine asalin Malikiya. Akwai littafin da aka rubuta kuma cikin ƙarni na biyu, irin su Al-Mudawwana Al-Kubra, irin su Al-Wadiha, irin su Al-Utubiyya, irin littafin irin su Ibn al-Mawwaz, irin su Al-Mustakhraja, irin su Al-Majmu'a. Wannan da littafin da aka rubuta su a ƙarni na uku. To wannan ya ce tsantsan Malikiya in za ka karanta ra'ayin Maliku da almajiran Maliku da almajiran almajiran Maliku. Amma sai mutum zai ce ma ai Muktasar kaza, kuma sai ka bincika Muktasar din ba ga wani abu wanda za a ce gashi ga abin nan ba. To kuskuren ku da kuke ɗauka abin da kuka karanta shine kaɗai ilimi. Kuskuren ku na biyu da kuka ɗauka ku ne kaɗai kuka karatu, wasu ba su ba. Da haka wannan abin ko dai ya karanta amma bari ya mutane ya birin birin, wanda kaga wannan ha'inci ne. Ko kuma a'a bai sani ba ne shi yasa ya wannan maganar. Da haka in ya birin birin ka zo yi mutane, malam professor, ka ji tsoron Allah, ba a yi wa ilimi hawan kawara. Abin da ka karanta wasu sun karanta, sun karanta sama da abin da ka karanta. Kar ka ɗauka cewa ka fi kowa wayo. Na biyu, in har baka sani ba to kamata ka je karanta. Na ɗaya, ka ji tsoron Allah. Na biyu, in baka sani ba ka je karanta. Kuma wannan duk ya faru ne saboda haɗin kan da yake so ya tabbatar, wanda gashi Ibrahim Inyas ya tabbatar a cikin Kashiful Ilbas cewa duk wata hanya hanyar wuta ce banda hanyar Ahlus Sunna wal Jama'a, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi wace ce guda ɗin, yace ma ana alaihi wa ashabi, ko ma ana alaihi yawm wa ashabi, wanda suke akan abin da nake kansa yau da kuma sahabbaina. To wannan haɗin kan naka, a ɗauko jemage, a ɗauko hankaka, a ɗauko ɓera, a ɗauko wannan alhanzir, a ɗauko kaza, a ce za a haɗa, wannan ba zai yi ba. Ana haɗin kai ne akan littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akan fahimtar sahabbai, saboda manzon Allah ya ce wanda suke akan abin da nake ni da sahabbaina. Abin da manzon Allah yake akai ku shine Qur'ani, saboda kana khuluquhul Qur'an. Sannan akan abin da yake shine sunnarsa da ya koyar. Su waye koyawa? Sahabbai su suka fi kowa fahimtar addini. Duk addinin da ya fita daga cikin Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun ce, tabi'ai sun ce, saboda sun koya da gurin sahabbai, to wannan ba zai zama addini ba, saboda maganar Maliku dan Anas. Da haka ina nasiha ga professor, ka ji tsoron Allah. A cikin wannan jawaban naka, in za mu dora ma maganganunka, kaga a ce ka ce duk wanda ya faɗa ba malami bane. Kaga Ibrahim Inyas da Abdulkadir Jilani ba malamai bane a wajenka. Sannan ka ce in ma malami ne, sarrai ya mai katutu a zuciya wanda ya mai da shi a ka ce wai sarrai ya wato ya karaɗe zuciyarsa, ya mai da shi makaho dole. To yanzu kaga Sheikh Ibrahim Inyas da Sheikh Abdulkadir Jilani a gurinka ka zage su, ka ce sarrai ko kuma sarrai ya mamaye, wato ya karaɗe zuciyarsu, ya mai da su makafi jahilai saboda sun yi wannan. Sannan kuma da ƙarshe, ka daina cewa abu babu, ka ce a iya saninka. Gashi a cikin gidanka, ko dai ka karanta ka ɓoye, ko kuma baka san da shi ba, yanzu mun sanar da kai cewa gashi Abdulkadir Jilani ya raba, ya lissafa su. Sheikh Ibrahim Inyas shi ma ya lissafa su. Da haka yanzu sai mu ji ansar da zaka bamu. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.